Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda maganganun Inno ne suka sanya ta samu nutsuwa har ta yi shiru ta share hawayenta. Inno sai sake tausayinta take yi tana ba ta haƙuri, a haka ta fice a ɗakin. Tunda ta samu ta yi shiru har ta ci gaba da shan fatenta. Bayan ta gama ma wanka ta yi ta sanya rigar shan iska tunda akwai zafi a gari. Kuma sosai ita take jin zafi a jikinta duk da ba lafiya ta cika ba. Jikinta zafi har yanzu sai da ta sha maganinta kafin ta kwanta. Yanzu babu wuya ta yi barci, da zarar ta kwantar da jikinta nan da nan za ta yi barci. Har Gaye ya dawo tana barcin ba ta tashi ba, sai shi ne ma ya tashe ta. Tunda Inno ta ce mishi ita ma ta jima don ta zo tana ta duba ta amma ba ta tashi ba. Ƙiri-ƙiri Inno ta ƙi sanar mishi da zuwan Kera saboda ba ta son fitina. Da alamu ba abin arziki ya kawo ta ba tunda har ta sa Ladi kuka. Kuma idan ta faɗa zai iya zuwa ya tambayi Ladin, ita dai ta yi gum da bakinta ba ta sanar mishi ba. Can su ƙarata idan ita Ladin ta sanar da shi. Zama ya yi gefen gadon yana jingina ta a jikinsa tare da taɓa jikinta yana cewa, ya jikin naki? Kin samu sauƙi ko? Murmushi ta yi masa tare da kallon cikin idanunsa, sai ta kaɗa mishi kai ba tare da ta yi magana ba. Shi kuma sai ya yi murmushi yana cewa, good Ladiyona, Allah ya ba ki lafiya. Kin ji ko? Kwaɓe fuska ta yi tana ƙoƙarin janye jikinta ta ce, ba na so kana ce min Ladiyan nan gaskiya. Hannu ya sa ya mayar da ita jikin nasa yana manne ta sosai tare da kai fuskarsa kan nata yana ɗan sakar mata murmushi ya ce, sorry my baby, ba zan sake ba. To ai ban san ba kya so ba. Duk abin da ba kya so ni ma ba zan riƙe miki ba. Ina matuƙar ƙaunar ki a raina. Sai kawai ta saka mishi kuka ta soma shura ƙafafu like a baby girl. Nan da nan ya rikice ya hau tambayar ta duk hankalinsa a tashe domin a tunaninsa ko jikin nata ne. Cikin tsantsar shagwaɓa ba ta daina kukan ba take cewa, ba kai ne ba. To me na miki baby, faɗa min mana don Allah kar ki sa zuciyata ta buga. Kai ne ka ce za ka daina ce min Ladiyo bayan ina so. Wani mugun dariya ne ya ƙwace masa saboda jin abin da ta ce, sosai yake dariya yana kallon ta. Ita kuma sai ta tsaya tana bin shi da kallo cike da tsantsar sha'awarsa domin ba ƙaramin kyawu ya mata ba. To abin da bai saba yi ba ne shi ya sa idan ya yi yake mishi kyau sosai. Ko murmushi ya yi sai ka ga kamar ba shi ba. Kwarjininsa ma daban ne da kamalarsa, bare kuma ka ga kyawawan haƙoransa da suke jere reras. Marasa girma sosai suna mishi kyau musamman idan ya yi murmushin da ya fito da su, bare uwa uba dariya. Shi kuma dariyarsa ya ci gaba da yi sosai, kana kuma ya riƙe mata fuska da hannayensa biyu tare da ɗan matse kumatun. Cikin sigar wasa ya ce, kai baby, kin ba ni dariya wallahi. To dama kina so shi ne kike cewa in daina? Murmushi ta yi masa mai kashe masa jiki tare da sanya hannayenta ta ƙanƙame shi ta baya cike da shagwaɓa ta ce, to kai ba ka san wasa ba ne? I swear wasa nake maka, ina jin daɗin sunan matuƙa a bakinka. Yana sa ni farin ciki sosai. Wow Ladiyona, amma ba ki taɓa faɗa min ba? Fuskarta ta janye a hannunsa tare da kwantar da shi a jikinsa har tana ƙara ƙanƙame shi sosai. To yanzun na faɗa maka ina so. Kissing ɗinta ya yi a face kana ya ce, sorry my dear, bari in je sallah in dawo, ki jira ni ina dawowa. Janye jikinta ta yi ba ta ce mishi komai ba, shi kuma sai ya shafa fuskarta ya yi ƙofa zai fice. Ta bi shi da kallo sai da ya saka ƙafafunsa a waje ta ce, sai ka dawo, ka roƙa mana Allah ya ba mu babies kyawawa irin ka. Dariya maganar nata ya bashi sai ya juyo ya mata murmushi yana cewa, shi kaɗai kike buƙata baby? Kanta ta gyaɗa mishi tana murmushi ita ma, sai ya ce, shi kenan zan roƙa mana. Sai na dawo. Daga haka ya fice da sauri saboda jin har an gama kiran sallah. Alwala ya yi ya wuce masallaci, sallar magariba suka yi sannan ya dawo gida don ba zai iya jira har sai an yi sallar isha'i ba. Burinsa kawai ya kasance da matarsa domin yanzu shi ne muradinsa. Musamman yadda a kwanakin nan suka yi nesa da juna, ko da ya koma tana kwance har ta fara barci.
Hannu ya sa ya shafa fuskarta yana cewa, na kula kin soma zama kasa ko? Barci bai miki wahala. Buɗe idanunta ta yi tana kallon sa, sai ta sakar mishi murmushi tare da tashi. Gwiwowinta suna ajiye a kan gadon, ta ɗane jikinsa ta yi hug ɗinsa, sai da ta cusa kanta ta shaƙi ƙamshin jikinsa sosai kana ta ɗago tana kallon sa ta ce, barci ne ba ya isa ta, amma tunda ina tare da my horo ba zan yi barci ba. I prefer to be with you at all times. I love you. Idanunta ta lumshe tana amsar saƙon nashi yayin da take sake manne mishi sosai kamar za a ƙwace mata shi. Tana cike da kewar shi ba kaɗan ba. Buɗe idanunta ta yi ta zuba mishi har sun canza kala, murmushi ta yi kaɗan saboda mutuwar jiki tana cewa, you won't eat. Murmushi ya mata ya shafa gashin attachment ɗinta sai ya ce, okay, bari in dawo. Daga haka ya tashi ya fice sai da ya canza alwala kafin ya wuce masallaci. Inno kuma ta kawo musu taliyar Hausa da ta gama ta ce ma Ladin ga shi idan za ta iya ci, in kuma da akwai abin da take buƙata sai ta sanar mata. Ladi ta ce mata a'a, hakan ma is okay. To shi kenan, bari in wuce yanzun dai jikin da sauƙi ko? I ma, da sauƙi sosai, kawai rashin ƙarfin jiki ne da ɗan zazzaɓi kaɗan. To Allah ya ba ki lafiya. Haka nan za ki yi ta haƙuri har ki jure. Allah ya sawwaƙa. Amin ma. Daga nan ta yi mata sallama ta fice, ita kuma ta ajiye abincin sai gaye ya dawo. Yana shigowa tare suka ci suna taɓa hira sai dariya suke yi. Bayan sun gama ne yake tambayar ta maganar da ta ce za su yi domin ita har ta manta. Kanta ta ɗaura a ƙafafunsa ta kwanta, sai ya saurin ɗaga ta yana cewa, please ki zauna na mintuna, ba ki daɗe da cin abinci ba. Kar ya yi miki ta wani wajen. Kin ga baby ma zai samu matsala. Dariya ta sai kuma ta narke fuska ta ce, to ni ba zan iya zama a haka ba. Janyo ta ya yi ya haɗa ta da jikinsa tare da cewa, to hakan ya yi miki ko? Kai ta gyaɗa mishi tana sanya hannunta ta shafo gemunsa tana dariya. Kin cika son jiki na kula. Tell me what you said. Shiru ta ɗan yi sai kuma ta dubi fuskarsa ta ce, dama ina son in ce maka ne, sai kuma ta shiru. Ta kasa ƙarasawa saboda tunanin zuciyarta. Ina jin ki sweetheart, faɗa min mana. Me kike son faɗi? I will tell you. I want to convert to Islam. Ta yi maganar hawaye sun cika mata idanu tana kallon sa ƙyar. Da sauri ya birkito ta suna facing juna ya ce, da gaske kike yi za ki musulunta? Yes, I want to convert to Islam. Ta sake tabbatar mishi still tana kallon shi. Dariya ne ya suɓuce mishi, dariyar murna. Ya rasa inda zai saka ta ma don farin ciki, shi ya sa ya rungume ta yana cewa, wow baby. Na ji daɗin wannan maganar naki, ban san ya zan nuna miki farin ciki na ba, but ina murna sosai. Ina murnar jin za ki musulunta ki dawo gare mu. Sai ya ɗago ta yana sakar mata kissing ta ko'ina a kan fuskarta, kana kuma ya tsira mata idanu yana mata murmushi. Haka ita ma murmushin ne ya suɓuce mata saboda ganin yadda ya nuna farin cikinsa, nan da nan hawayen da suka maƙale a kwarmin idanunta suka zubo mata. Ta sani yanzu ba ta da kowa sai su, iyayenta sun sallama ta. Dama sabida su ne ta ƙi amsar musulunci, amma yanzu tunda babu su a tare da ita dole ta koma addinin mijinta, hakan zai sa su ƙara ƙaunarta. Ita kanta za ta ji a zuciyarta ta zama su, sun zama abu ɗaya. Now she has no choice. Ba ta da wani zaɓi da ya rage mata kuma. Hannu ya sa ya share mata hawayen yana cewa, ki daina kuka kin ji, ina tare da ke a koda yaushe. Zuwa gobe insha Allahu za ki koma addininmu. Ina taya ki murna my dear. Sai ya sake rungume ta yana ta faman murmushi, da haka suka kasance a ranar cikin farin ciki. Daga murna aka koma cikin shauƙin ƙauna, kowanne a cikinsu yana dagewa domin nuna wa ɗan uwansa irin tsananin kewar shi da ya yi. A ranar sun sha soyayya ba kaɗan ba. Washegari da Gaye ya sanar da Inno zancen, ita ma ta yi murna. Ta rasa inda za ta sa kanta. Farin ciki ya cika ta, gaba ɗayansu ma farin cikin suke yi, don bakinsu ya ƙi rufuwa. Gaba ɗayansu suka je wajen mai unguwa tunda Inno ta ƙi zama. Shi kansa ya yi murna, ya nuna farin ciki, shi ya sa ya tara mutane duk ya sanar musu da abin murnar da ya same su. Yau ga shi za su samu ƙaruwa a cikin addininsu.
Wanda har wa'azi ya musu sabida a yanzu sun gane kuskurensu. Tunda a da suna ƙyamatar arne ya shiga cikinsu sabida kar ya gurɓata musu 'ya'ya. Ba su san cewa cuɗanya da junan kuma shi zai sa su jawo hankalin arnan su shiga tasu addinin ba. Idan ba sa mu'amala da su ba za su taɓa sha'awar addinin Musulunci ba, amma ga shi yau Ladi ta zama ɗaya daga cikinsu don tun farko sun bijire. Da tun farko sun bijire sun hana Gaye aurenta, da shi kenan ba za ta taɓa musulunta ba. Amma zama da su hakan ya sa ta ji sha'awar zama irinsu, don haka su abin murna ne a gare su tunda sun samu ƙaruwa. Haka aka ba ta kalmar shahada kuma ta amsa, ta zama musulma. Allahu Akbar. Ladi har da hawayenta saboda farin cikin da yake ratsa ta a wannan lokacin. Aka tambaye ta ko tana son ta zaɓi suna duk da sunanta musulmai suna sakawa. Sai ta kalli Gaye idanunta da danshin hawaye domin har yanzu zubar mata suke yi, shi kuma ya mata murmushi yana gyaɗa mata kai alamun ta ce i. Shi ya sa ta ce i kawai. Mai unguwa shi ma yana murmushin ya ce to ki zaɓa wanda kike so sai a sanar da mutane. Shiru ta yi sai kuma ta ce Firdausi. Allahu Akbar. Jama'a, Ladi ta zaɓi sunan Nana Firdausi a matsayin sunanta. Masha Allah, alhamdulillah, la quwwata illa billah. Allah ya ci da ke daga cikin Musulunci, muna taya ki murna. Haka mutane suke ta taya su murna, wasu duk farin ciki suke yi su ma, abin gwanin sha'awa. Daga ƙarshe suka tashi suka koma gida dukkaninsu suna mai farin cikin kasancewar yau ɗin a gare su. Musamman Ladi wacce yau ɗin ta fitar mata daban daga cikin ranakun da ta yi a duniya. Walwalarta ma daban ne. Babu wanda ya kai Gaye murna shi ma a wannan rana, sosai ya ji daɗin musuluntar Ladi. Duk da a ransa yana ƙaunar hakan amma bai taɓa yi mata magana ba ko da da rana ɗaya ne. Gani yake yi ba sai ya matsa mata ba, gwara idan ita take sha'awar hakan don kanta ta musulunta. To ga shi yau ranar ta zo ta zama cikinsu. To a haka kwanaki suka soma ja, watanni ma suna tafiya, inda musamman Gaye ya samo wata mata a nan cikin Kufemuna. Malama ce ita take zuwa koyar da Ladi duk wani abubuwan da ya kamata ta sani na Musulunci har da karatun Alƙur'ani wanda za ta samu ta riƙa yin sallah. Ba zai iya barinta tana zuwa wani waje ba ko ta shiga makarantar Islamiyya. Shi ya sa ya samo malamar tana koya mata yana biyan ta. Kuma alhamdulillah da sannu-sannu abubuwa ke tafiyar ma Ladi tunda tana ɗan ganewa sosai. Ga cikinta da ke faman girma wanda har ya fito sosai. Suna zuwa awo akai-akai, duk inda za su je tare da Gaye suke tafiya. Komai tare suke yi, makaranta ma tare suke tafiya da safe inda take koyarwa. Bare yanzu ya siyi mashin ɗinsa second hand ya samu sauƙi. Har yanzu babu wani ci gaba daga wajen Ma'u domin shi har ga Allah yana mantawa da baiwar Allahn nan. Tunda ita kanta yanzu ɓuya take yi a wajensa. Har yanzu ta ƙi ba wa zuciyarta haƙuri ta rungume shi. Tunda dai ga shi Ladi ta musulunta, ba za a haɗa ta da arniya kamar yadda ta ce ba ta so ba. Sai dai kishi ya hana ta kwantar da hankali, kullum cikin baƙin ciki take. Ba ta jin daɗin rayuwarta ko kaɗan, ga shi ƙaunarsa kullum ƙaruwa take yi a ranta, kamar za ta kashe ta. Sai dai akwai ta da irin zuciyar nan na Fulani, ba ta jin rarrashi. Da fatan ba za ku ji haushina ba Fulani, ni ma Bafulatana ce. Amma an ce gaskiya wai komai ɗacinta a faɗa. To kowa ya san dai Fulani akwai zuciya. Musamman yanzu da ta ga sun koma sabon gininsu har an yi nisa a fannin da za ta zauna, har an kai linta ma'ana shirin rufewa, kuma an tsayar da ranar yanzu cif nan da shekara ɗaya lokacin sun gama karatu gaba ɗaya. Tunda yanzu hutu kawai ya rage musu, suna dawowa kuma za su shiga SS3. Ita ma Hansatu an tsayar da ranar aurenta ita da Ilu, sai dai su nasu watanni ne ya rage. To komai yana da farkonsa kuma yana da ƙarshensa. Ga shi yanzu har Ladi ta shiga watan haihuwa inda aka kai ta asibiti. Ta haifi ɗanta namiji, tubarkallah, masha Allah. Ba zan iya misalta muku irin murnar da suka yi ba na fitowar yaron nan duniya ba. Yaron sak Ladi babu abin da ya baro nata. Shi ya sa tsananin ƙaunar yaron ya shiga ran Gaye sosai kamar ya ƙwace shi ya mayar a cikinsa. Tsabar yadda yake jin ƙaunarsa. Haka ita ma Ladi har kuka take yi idan ta buɗe ido ta kalli yaron, wanda ya kasance mallaki a gare ta, sai ta yi ta hawaye sabida farin ciki.
Alhamdulillah, tunda jikinta da sauƙi, babu wani ciwo a tare da ita. A ranar ma suka dawo gida. Haka mutane suke ta zuwa barka gidan ko ta ina. Har Alina a gidan ta wuni ranar, suna tare suna shan hira. Yaron ita ma ya shiga ranta, shi ya sa ta ƙi tafiya. Washegari kuma da mamanta za ta zo, sai ta ƙara biyo ta suka dawo. Haka ta tafi ta bar ta a gidan. A ranar ma ta wuni a gidan har dare before ta wuce. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.